Assalamu alaikum. Faɗa tsakanin ƙasar Iran da Isra'ila zai koma sabo. Ana tunanin cewa kwanan nan a fara gwabza faɗa tsakanin ƙasar Iran da Isra'ila, bayan Amerika ta tabbatar cewa faɗa tsakanin ƙasar Iran da Isra'ila zai koma sabo. Tsakanin ƙasar Isra'ila da Iran, Amerika ma za ta shiga faɗa. Wannan faɗan kuma yanzu zai koma military action, za a faɗa ne na ƙasa tsakanin sojoji da sojoji da kuma ruwa, sojojin ruwa da sojojin ruwa da ƙasar Amerika. Idan kun iya tunawa abin da ya faru jiya a wannan tekun Persian Gulf na ƙasar Iran, sai ga kwatsam ga jirgin Amerika ya shigo jirgin, ya shigo tekun ƙasar Iran, wanda ƙasar Iran maza maza suka yi amfani da helicopter suka zo gun matuƙin jirgin nan, suka ce ya koma ko kuma za su bombing ɗin wannan jirgin, amma dai ya tsaya bai koma ba. To in kun iya tunawa, ƙasar Amerika tana gwada ƙasan Iran ne ta gane ƙarfin sojanta, saboda idan kun iya tunawa sati wata ɗaya da ya wuce ko kuma, sorry, sati 3 da ya wuce, Iran ta siya makamai mai yawa a ƙasan China, wanda ta siya JT-10C, wani jirgi ne wanda Amerika suna irin shi J-35, wani jirgi ne wanda yake kai mummunan hari, wanda ƙasar Isra'ila ta yi amfani da shi wurin kai hari wa ƙasan Iran. Sannan kuma sun siya air defense system da sauran makamai. Akwai wani makamai ma wanda Rasha ta kai wa ƙasan Iran, amma ba a bayyana wani irin makamai ba ne suka kai su. Sun yi amfani da military cargo, jirgin ɗaukar makamai na ƙasar Rasha a kawo ƙasar Iran, amma ba a san wani irin makamai ba ne. Sannan kuma jirgin Rasha ya bayyana a tekun Persian Gulf na ƙasar Iran. Ana tunanin cewa faɗa zai gwabze tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Iran. Jirgin Rasha ma ya je wannan Persian Gulf ɗin ma, ya maza maza ya je, sun je sun tare wannan tekun ɗin saboda sun ga jirgin Amerika ya je wannan tekun. Ana tunanin cewa surveillance ne, ana leƙen asiri ne, suna leƙen asirin ƙasar Iran su gane cewa wani irin makamai suka siya, sannan kuma wani irin makamai ne ƙasar Rasha ta aiko musu, kuma wani irin ƙarfi suke da shi. Suna gwada ƙarfin ƙasar Iran su gane cewa ta yaya za su fito musu wannan yaƙin da za a gwabza kwanan nan insha Allah. Kaman in za ku iya tunawa, shi ma shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya yi magana, ya ce shi fa wannan tsagaita wutan da aka yi tsakanin ƙasar Iran da ƙasan Isra'ila, ƙasan Yahudawa fa, wannan bai yarda da wannan tsagaita wutan ba, saboda ya san mutane ba mutane ba ne masu riƙe alƙawari, masu amana. Ya san cewa su ne za su fara karya alƙawari. So shi don haka bai yarda da wannan tsagaita wutan ba. Ya san cewa komai zai iya faruwa, komai zai iya faruwa. So a birnin Tehran mutane dai hankalinsu suna nan dai suna tunanin cewa komai zai iya faruwa a kwanan nan. Ana tunanin cewa za a fara gwabza faɗa tsakanin ƙasan Isra'ila, Amerika, saboda Amerika za su shiga wannan faɗan wannan karo. Sun ce dai za su yaƙi ƙasan Iran. Yanzu sun yanke hukunci cewa za su yaƙi ƙasan Iran saboda Iran bata ba da haɗin kai na rusa makamai nukiliya da take da shi ba da duk wani makamai masu hatsari. Ana tunanin cewa sai sun yarda cewa za su rusa, za su ƙona makamin ƙare dangi, wato nuclear weapons nasu, kamar yadda Gaddafi ya yi, sannan ƙasan Amerika su yarda. To kuma kun san wannan abun ba zai yiwu ba, kun san cewa ba zai yiwu ba. So yanzu dai abin da yake faruwa cewa suna so su yi amfani da ƙarfin soja ne wa Iran. Iran kuma sun ce sun shirya shekara 10 na yaƙi da ƙasan Amerika. Yanzu abin da yake gudana kenan tsakanin ƙasan Amerika, Israel, Iran. Abin da yake gabata cewa ana shirye-shiryen gwabza yaƙi tsakanin ƙasan Iran da ƙasashe guda biyu ƙawayen juna, Iran, Amerika da yau ƙasan Yahudawa Israel. Ana ƙoƙarin gwabza faɗa tsakanin ƙasan Iran. So Allah ya sa, Allah ya taimaki ƙasan Iran. Kuma muna nan muna ga me zai faru mu ga a kwanakin nan, saboda kwanakin nan dai ya nuna cewa tun da na ga cargo, na ga wannan ship, jirgin yaƙin ƙasar Amerika ya je yana surveillance, ya je yana leƙen asiri, mu gane cewa yana so ya gane ƙarfin soja na ƙasan Iran ne saboda su san yadda za su fito wa ƙasan Iran. Amma fa ƙasan Iran suna ɗaya daga cikin ƙasa A Gabas ta Tsakiya wanda suke da ƙarfin soja, suna da ƙarfin sojan ruwa, suna da ƙarfin sojan sama. A yanzu sun gyara rauninsu saboda sun sayi makamai jiragen sama, sannan kuma suna da ƙarfin sojan ƙasa. Allah taimaki ƙasar Iran, Allah taimaki musulmi gaba ɗaya. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba, insha Allah. Allah taimaki mu gaba ɗaya.